Za mu tashi insha Allah darasi na uku, majalisi na 56, Jawful Fara. Amma badu, bayan haka, liyakun fi ilmil mutabi'ina liqadiyati bad'il wahyi ala nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lalle ya kamata masu bin wannan darasi su sani wannan qadiya da jiya na faro ta, wadda dama akwai ta tsarin shimfiɗar Jawful Fara. To Allah da ikonta kuma da ikonsa kuma sai wani ya gayyato mana ita da tambaya. To wannan ƙadiyya ta fara wahayi kan Annabi alayhi salatu wassalam, annal mutabadira ila dhihni min maji'il malaki ila annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa isabatihi iyazan billahi ta'ala bidhalika al-junun al-maz'um laysat fatratan khayaliyatan تتراوح بين رجوعه صلى الله عليه وسلم من غار حراء إلى بيته عند أم المؤمنين خديجة رضي الله تعالى عنها، ومن ثم مباشرة إلى ابن أمها ورقة بن نوفل. Wannan waƙi'a yadda ake sawarta ta a tunani, kuma a gaskiyar magana ma a karatu ake nuna wannan taswiri cewa Jibrilu alaihi salam ya bayyana ga Annabi a kogo, Annabi ya gigice bayan wannan waƙi'a da aka ce ta faru, ta matse shi da sumar da shi har sau uku. Bayan nan ya tafi a gigice na zammiluni ko dassiruni zuwa gun Ummul Mu'minina Khadijatul Kubra, ita kuma ta wannan abu da aka ce na buɗe kai kana ganinsa zuwa ƙarshe. Daga nan ta tafi da shi gidan ɗan baffanta Waraqatu ibn Nawfal. Mutum yadda ake sawarta abin sai ka ɗauka kamar daga safiya zuwa hantsi aka yi abin aka gama. An je ya samu wannan damuwa ya zo ta sa shi hanya, sun je Warƙa ya warware mai wannan bayanai, ya na samu nutsuwa da su, magana ta wuce. To karatun ya wuce nan, ba haka yake ba. Shine hikimar bin abin daki-daki, ba garaje. Abubuwan nan da ake fito da su duka suna da alaƙa da zuciyar addinin Musulunci, kuma in mutum ya tsayi zai ga baƙi ne bai san su ba. To shi dama abin da ma'anar makaranta kenan, a karanta ma abin da za ka sani, ba a maimaita ma kullum abin da ka sani, ba matsawa gaba. Me fa'idar mu kama sauri akan ajabaki? Amfanin wai masu magana suka ce sannu ba ta hana zuwa, ko da za a daɗe ba a je ba, musamman in tafiya a sannan ta haifar da aka je lafiya, ta fi wurin da ba a je gunzuwan ba aka halaka, ko aka je ba cikin nutsuwa ba, aka je hankali a tashi. Wannan daga abokku ne, daga can ne za tana karuwa tana raguwa, gyara ta daga can ne, ba daga nan ba ne. Matsala a can gunku take. To na sani tabbas game da sirar ma'aiki da yawa haka ake ɗaukan wannan waƙiya ta faru. Annabi ya fito daga wannan kogo ya taho a cikin gigita, ya zo gun Ummul Muminina, Ummul Muminina ta kai shi gun Waraka, an warware masa magana kuma ya koma daidai, an ci gaba da mu'amala shikin. Haka ake nunawa. To jama'a, abin da yake rubuce a cikin littafai musamman na hadisi kuma ingatattu a bisa sharaɗin malaman hadisin shine wannan fa abu da ake faɗa wanda sai a jiya nake kyakkyawan zaton wannan ba za ta yi ku gyara ku sauti ba ne, ta matsi abin nan ba ta fita.
Sai a jiya watakila ‘yan uwa da yawa suka san cewa wannan arangama ta mala'ika da ma'aiki abu ya kai ga haddasa hauka. Ana zantar da mutane daidai da abin da ake son su sani. An aje makamai a suto saboda mayaka, sai sadda za a yi hari ta ƙarƙashin ƙasa, farmaki kawai yana ta tafiya, amma su awamu ba su san me ake ciki ba. Wataƙila ajiya ne aka fasa wannan da ake ci kwai, mutane suka sanin matsalar nan fa har da maganar hauka, kuma haukan ma wai shi ma'aiki da kansa ne yake kiran kansa da haka. To da abin ya zama haukan, wal iyazu billah, a wannan tsarin da kuke sawwartawa haukan ya kasance, an yi da safe misali, ya zo da hantsi, sun je da azahar, sun dawo gida da la'asar, ya watsaki ya ci gaba da al'amuransa. Duk da agonmu jifan annabi da hauka sakan ɗaya gwamma duniyar ta tashi. To amma da zai zama da sauƙi tunda ya zama takaitaccen hauka ne. To gafarce ni, kalmar haka ta zo, na karanta muku baƙin kuma na tabbata kun duba. Dan yanzu wani ya ce kuma kalmar hauka ta nauyi, ce to ai iyarwa nake, shekara dubu da ɗaruruwa aka rubuta aka inganta, kuma shine yanzu hikimar wannan darasin da yanzu na jajirce ta ya waje ba abin da yake na gaske a faɗa wa mutane, da mutane su mutunta addinin su, su san suwaye ingantattun da za a yi riƙe addini gunsu, san kuma irin kwamacalar da aka yi a cikin littafai, kuma suwaye suka yi ta. Kai da jama'a sun san waɗannan abubuwan ma me ya haɗa su da wasu abu fi'atul bagiya, sai hadisi ya zo iya wannan abin ka san waye, ai rigima ta ƙare, kai da shi ba magana zaman lafiya. Kuma rashin sanin wannan ɗin yasa aka yi ta wannan rigimar a baya har aka wahala. To jama'a, wannan hauka da suke faɗa ba maganar wannan yini ake ko satin yinin ba ko watan da aka yi abin ko shekarar. A shekara 7 zuwa 8 annabi yawan zuwa yana wannan hauka. Aka suka ruwaito a littafai. Shekara 7 zuwa 8 a wannan yanayi kawai yake zaune yana tuhumar kansa da cewa hauka ya same shi. A yadda muka shekara 7 zuwa 8 haka suka rubuta musu, suka inganta musu, kuma suka sa su suka yada, suka rubuta. Mu'jiza ta hana abin tasiri, amma an inganta. Kuma manyan littafan nan da nake faɗa muku duk da wannan maganganu a ciki. In kuka ji an ce mutum ya haddace sahihi kaza, ko ya haddace musnadi kaza, ko ya haddace sunanu kaza, ko ya haddace musun abin nan mu'jami kaza, to fa ya haddace waɗannan maganganun yanzu da nake faɗa, an ba haka ba bai haddace ba. Shekara 7 zuwa 8 ne. Bari mu karanto maraji'un da zancen ya zo don a koma a duba. Daga cikin maraji'u akwai a littafin Muslim 2353 cikin Kitabul Fada'il, babun kam aqama an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi Makkah wal Madina. Sunan babin da wannan magana ta zo ciki kenan. Hadisi mai lamba 2354, Kitabul Fada'il, Kitabu Muslim, Ibn al-Hajjaj al-Qushairi. Ga yadda yake cewa: wa haddathana Ishaq ibn Ibrahim al-Hanzali akhbarana Rawh haddathana Hammad ibn Salama an Ammar ibn Abi Ammar an Ibn Abbas qala أقام رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بمكة 15 سنة يسمع الصوت ويرى الضوء 7 سنين ولا يرى شيئا و8 سنين يوحى إليه وأقام بالمدينة 10. Wannan shine lafazin Wannan hadisi cewa manzo Allah alaihi salatu wassalam, wal iyazu billah, ya zauna a Makka tsawon shekara 15, yasma'u sautan wa yara dawa, yasma'u as-sauta wa yara dawa, yana jin sauti ana magana da shi, ko ta ina yana jin magana, wa yara dawa, yana ganin haske, wala yara shay'an, amma ba ganin komai. Haka ya rayu tsawon 7 sinina, shekara 7, wannan sauti na magana da shi. Wasa mana sinina yuha ilai, sannan shekaru 8 kuma ake masa wahayi. Kenan wannan tsawon shekaru 7 wannan sauti yake ji, wanda shi kuma wannan sauti ba wahayi ba ne. To menene kenan? Kun ga magana ta zo, ana tsoron aljanu sun taɓa ni, tunda wahayi sai bayan shekara 7 ya fara. Wannan sauti da yake ji ba na wahayi ba ne, na me? To shine muddar da ya zauna a cikin wannan yanayi da yake cewa ina tsoron ya zama hauka ya taɓa ni. Shekararsa 7 yana jin sauti, yana ganin haske, ana masa magana, amma baya ganin miyinta, kuma fi nafsu lokaci bai ma san me ake faɗa masa ba. Hasali ma nutsuwarsa ta rabu da shi, har yana tunanin ya hau dutse ya faɗo ya kashe kansa. A haka shekara 7. To wannan kenan. Gun Ahmad dan Hanbali 2399 da lafazin 8 sinina aw sab'an yara dawa wa yasma'u sauta. Ya rayu shekara 7 ko 8, 8 ko 7, yana ganin haske, yana jin sauti. Wa samaniyan aw sab'an yuha ilaihi, ya kuma rayu shekaru 8 ko 7 ana masa wahayi. Kenan wancan sauti ba wahayi ba ne. Yana fito da karatun jiya kenan, na cewa yana tuhumar aljanu suna bin sa. To iya wancan sauti dai a nan ba a faɗi mai ba, amma an tabbatar ba wahayi ba ne, sun tabbatar da wannan. Ya rayu haka shekara 7 zuwa 8. Sai riwayar Abu Ya'la a 2719, Ibn Khuzaima 2736, Ibn Hibbana 3711, Hakim 4256, da lafazin aqaman nabiyyu 15 sanatin bi Makka. Annabi ya wanzu shekara 17 Makka, 15 a Makka. Sab'an wa samaniyan yara daw wa yasma'u sauta. Shekara 7 zuwa 8 yana ganin haske, yana jin murya. Wa qama bil Madinati 10, ya rayu shekara 10 a Madina. Da wannan lafazin a zo a ɗan cirin maraji'u. Sun marawahu Ibn Sa'adin bi lafzin awdaha. Ibn Sa'ad ya rawaito shi da lafazi mafi bayyana mimma taqaddama, wanda yafi wannan fito da karatun. Tabaqat ta 1 shafi 195. Amma dan Hanbali ma ya ruwaito wannan lafazin da zan kawo, yana 2845. Tabarani ya ruwaito shi a 12839. Amma zan kawo lafazin Ahmad ibn Hanbal kamar da na saba adanta, an ba da dalili na keɓanta ba, nakan karanta lafazinsa. Qala Ahmad dan Hanbal ya ce, haddasana Abu Kamilin. Ku kiyaye Abu Kamil. Abu Kamil ya mana hadisi wa Hasan ibn Musa, shehunan Ahmad dan Hanbali biyu, da Abu Kamil da Hasan dan Musa. Qala, biyun nan sun ce haddasana Hammadu, almajiran Hammadu ne, da Abu Kamil da Hasanu dan Musa almajiran Hammadu dan Salama, mai hadisin iyayen Annabi yan wuta ɗin nan, mai ce iyayen Annabi yan wuta ne. Ku kula da isnadin. A ƙarshe zan da fito muku da wani karatun sabo.
Qala ya ce akhbarana Ammar ibn Abi Ammar. To shi ma ku kula da Ammar ibn Abi Ammar. Muna da Abu Kamil, muna da Hammad ibn Salama, muna da Ammar ibn Abi Ammar. A jere su uku. Zuwa kan Ibn Abbas da suke laƙa masa, wal iyazu billah, a'adahu Allah wa ajarahu wa asamahu wa hamahu. Allah ya tsare shi, Allah ya kiyashe shi. Ibn Abbas bai san wannan zance ba. Ana kirkira asanidu ne ana jingina masa domin maganar ta karɓu. Amma shi Ibn Abbas rahimahullahu ta'ala baya ɗauke da wannan irin ƙwayar cuta ta gaba da manzon Allah. Baya cikin sahabban da suka yi gaba da manzon Allah. Bar ma dai yana daga cikin sahabban da suka ƙaunaci annabi, annabi ya ƙaunace su, kuma suka samu albarka annabi da addu'ar annabi. Sayyidina Abdullah ibn Abbas rahimahullah. To wannan isnadi ya sun jingina shi da Ibn Abbas. Annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala li Khadija, suka ce Ibn Abbas ya ce annabi alaihi salatu wassalamu ya ce da sayyida Khadija, inni ara an wa asma'u sautan, ni fa ina ganin wani haske, ina jin wata murya. Wa inni akhsha an yakuna biya jununun, ina tsoron kar ya zam hauka ne ya same ni. Ahmad Shakir ya yi dabɗin jununu a hadisi na 2846 cikin nuskarsa bi fatahataini, da yi wa kalmar junun ɗin fata guda biyu, shine jananu jananu. Wa ƙalar sannan ya ce isnaduhu sahihun, isnadin wannan hadisi mai cewa annabi yana tuhumar cewa ya haukace sahihun. Waye zo a makarami ɗaukan karatu? Wane ne? Dinga kiran suna na ‘yan makara. Da fata ana ji. Ya ce isnadi ne sahihi. Ta ba zai zama sahihi ba bayan ba sahabi aka taba ba? Yau da ce aka yi Abubakar yana tuhumar shi mahaukaci ne, da an ce isnadin da matsala. To yanzu annabi ne. Sannan dabaɗau Shu'aibun al-Arnaud, Arnaud ya dabɗin hadisin a 2845 shi na a cikin nasa sharhin ga Musnad, shi kuma bi dammataini, da damma biyu. To kuma na gwada da wasu sahu na ga duk damma suka yi, kamar jununu ɗin shine yafi yawa, sai da haka na karanta hadisin da bi dammataini. Amma shi Ahmad Shakir ya dabɗin ta bayan ya a rubuce ya faɗa kuma a rubuce, bayan ya faɗa da wasali sannan ya faɗa a rubuce cewa bi fatataini. Eh, to sai ya zama ko fuska biyu ce da kalmar jananu da jununu. Shi Arnaud bayan ya dabɗinta sannan yake cewa jununu huwal junun, da jununu da jununu abu ɗaya ne a larabci, mahzufun minhul wawa, an shafi wawin jununu ne amma ma'anar tana nan, da jununu da jununu ma'anarsu ɗaya, hauka. Wa qala ce isnadu wala sharɗu Muslim, shi ma da ya ce hadisi ne sahihi bisa ma sharaɗin asahhul kutubi, hadisi ne sahihi bisa sharaɗin Muslim kamar da Arnaud ya faɗa. To inda Bukhari, wannan hadisi ya zo gun Bukhari, hadisi na uku a littafin Bukhari, ya maimaitu 3227 a littafin Bukhari, ya maimaitu har yau 3292, ya maimaitu 4922, ya maimaitu 4924, ya maimaitu 4925, ya maimaitu 4926, ya maimaitu 4214, ya maimaitu 6982. A gun Muslim kuma ya zo na 160, ya maimaitu 161. Gun Ahmad ɗan Hambali da wannan lafazin da zan kawo ya kuma shi ma ya roce shi a 14,287, ya maimaita shi sau bakwai.
Da lafazin laqad khashitu ala nafsi, maimakon inni akhsha an yakuna bi jununun, to sun ɗan ɓoye an sayi kalmar jun, sai ce laqad khashitu ala nafsi, laqad khashitu ala nafsi. Ba faɗi kalmar haukan ƙarara ba a waɗancan wuraren da na kawo. Sai aka ce kawai annabi ya ce ina jiyo kai na tsoron abin da ya same ni. To ba a faɗi wannan kalmar ƙarar cewa hauka da aka kawo a wancan wuraren ba. Shi Bukhari bai kawo ta ba ƙarara, sai dai ishara. Domin Ibn Hajar a sharhin kalmar khashitu ala nafsi a cikin Fathul Bari juz'i na 1 shafi na 30 sai yake cewa wal khashiyatul mazkura, wannan khashitu da annabi ya ce tsoron nan da ya ce yana ji, ikhtalafa al ulama fil muradi biha, malamai sun saba akan manufar mi annabi yake nufi da khashitu ala nafsi, me yake nufi. Sun saba alasnai ashara qaulan, magana 12. Awwaluha, ta farkonta, aljununu, hauka, wa an yakuna ma ra'ahu min jinsil kahana, shine tsoron kar wannan abu da yake gani ya zama nau'i ne na bokanci. Shine wanda ya zo a riwayar, ya haɗe riwaya da riwaya mai cewa ina jiyo kaina hauka, ina jiyo kaina hauka, sannan ina jiyo kaina ka in zama boka. To shine sai ke cewa bi an yakuna ma ra'ahu min jinsil kahana, kar abin da ya zama ne zama bokanci. Ja'a musarrihan bihi fi iddati duruqin, ya ce wannan kalmar ta junun da kahana sun zo ƙarara a hanyoyi daban-daban, iddati duruqin, hanyoyi da yawa na hadisin sun zo da kalmar hauka da kalmar bokanci. Shine abin da annabi yake tsoro kar ya same shi, ya zama mahaukaci ko ya zama boka. To wannan ita ce fahimta ta farko da ya ce daga 12. Na kyala sauran saboda kun duba za ku shirme ne, wannan dai ɗin ita ce kawai, ita ce maganar da kamar da ya faɗa min iddati duruqin aka rawaito ta hanyoyi da dama. Wal hadisu inda Tabarani, to wannan hadisi kun ga kenan ashe yanzu ta fito qarara, laqad khashitu ala nafsi, su Buhari sayawa suka yi, Ibn Hajar ya fito da magana qarara, khashitu ala nafsi aljununa awil kahana, shine abin da annabi ke jiyo kansa tsoro, ya hauka cewa ko zama buka. Sai hadisi ya zo a cikin Tabarani na 12829 da lafazin wa inni akhsha an yakuna biya khabalun, da lafazin biya khabalun maimakon biya jananun ko jununun, biya khabalun. To amma da khabalu din da jununu din mutaradifat ne, ma'anarsu ɗaya, hauka, duka ma'anarsu hauka, wal iyazu billah. Zuwa ƙarshen lafazi. Wa zakara Nawawi fi addi muddati qamatin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bi Makkah wal Madina. Sannan ya kawo kwatankwacin wannan hadisi wajen ididdige muddar zaman manzan Allah alaihi salatu wassalam a Makka da muddar zamansa a Madina. Waye kawo? Ahmad ibn Hanbal. Zan takaita saboda maraji'un aka ce sai an ɗauko kowanne za mu daɗe. Ahmad ɗan Hanbali 2640 ya maimaita lafazin, amma batun muddar zaman annabi Makka da muddar zamansa Madina. Daga Ammar ibn Abi Ammar qala sa'altu Ibn Abbasin. Ammar ibn Abi Ammar ya ce na tambayi Ibn Abbas kam atali Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yawma mata, shekarun annabi nawa ranar da ya rasu. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce ma kuntu ara mislaka fi qaumihi yakfa alaihi zalik, ba na ganin kamar ka matsayinka a cikin mutanenka ka jahilci wannan magana, a rasa wanda zai gaya maka shekarun annabi sadda ya rasu nawa. Qultu, nace inni qad sa'altu faqtulifa alayya, Ammar ibn Abi Ammar ya ce, "I lalle na tambaya, sai dai amsoshin da aka ban sun sassaɓa. Fa ahbabtu an a'lama qawlaka fihi, dan haka na so in ji daga gunka." Qala, sai ce, atahsibuka iya lissafi? Ma'ana lissafa. Qultu na'am, nace i. Qala, ya ce, amsiktu, yi lissafa. 40 bu'itha laha, an aiko shi yana da shekara 40 sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa 15 ayyamin aqama bi Makka, 15 awamin, shekara 15 ya zauna Makka bayan aiko shi. Ya manuwa ya khafu, yana cikin aminci, wani lokaci yana cikin tsoro. Ishara ce ga waccan maganar, wannan tsoron da ya ce akhsha khashitu ala nafsi, shine ya manuwa ya khafu, shine ya zayi shekara 7 ko 8 a cikin yanayin wannan tsoro na hauka, shekara 7 ko 8 a yanayin wahayi, shine ya amanu wa ya khafu. Wa asharan muhajiran bil Madina, ya rayu kuma shekara 10 yana mai hijira a Madina. Wa haka zazallu yukarriruna hadha adada, haka suka yi ta maimaita wannan maganar adadi. Takaita kan Musnad kawai, kad takarrara sab'a marratin, ya maimaita sau 7, daga ciki ma takaddama wanda muka gabatar. Sannan ya maimaita a hadisi na 2399 cewa aqama bi Makkata 15 sanatan, annabi ya rayu Makka shekara 15, 8 sinina au sab'an, tsawon shekara 8 ko shekara 7, yara a wayas ma'us sauta, yana ganin wani haske, yana jin wata murya. Wa samaniyan aw sab'an yuha ilaihi, shekara 7 ko 8 kuma su ne aka yi mai wahayi, amma 7 ko 8 na farko a wani yanayi yake da bai san inda kansa yake ba. Wa qama bil Madinati asharan, bayan mudda shekara 15 ta cika Makka, ya koma Madina shekara 10. Sai a hadisi na 2523 yake cewa aqama sallallahu alaihi wasallam bi Makkata 15 sanatan, ya rayu a Makka shekara 15, sab'a sinina yara daw'a wa yasma'u sauta, shekara 7 yayi su yana ganin wani irin haske, yana jin wata murya. Wa samani sinina yuha ilaihi, shekara 8 kuma an yi masa wahayi. Ya zuwa ƙarshen lafazin hadisi. Ya maimaita 2680, wa ka'annahum min shiddati tahawunihim. Ya jama'a, ya ta maimaita ta 15 sana, 15 sana, sab'an aw samanin yara daw ayyusu ma'us sauta, sab'an aw samanin yuha ilaihi, haka haka haka, sai dai maimaita sau 7, sau 7. Ga can a tsohon kutubi Muslim ya kawo, sannan kuma rututu sun kawo. To abin mamakin shine ka annahum min shiddati tahawunihim bi misli tahawunihim bi misli hadhihi al-umur al-muta'alliqati bin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lam yudriku ma qad saqata fihi haula istiqatu min at-tanaqud fi barwiyatihim hadhihi. Saboda arhar annabi, ni dai abin da zan iya cewa kenan, arhar annabi a gun malaman hadisin nan, sakamakon cinsu da shansu a gidauniyar Banu Umayya ta harbe su, sakamakon yaddarsu da bugatu na Siffin, sakamakon karɓarsu daga gunsu, sakamakon amincewarsu da su Imran ɗan Hiddan da su Marwan ɗan Hakam da su na tsiya da wata tsiya, yasa annabi ya yi arha idansu. Abin takaici, domin me? Idansu ya rufe daga ruwayoyin nan da gashi yanzu kun ji wannan dai da na kawo, to zan kawo muku wasu da yanzu su za su kawo su, su da kansu su za su rusa wannan riwayoyin kuma su inganta waɗannan da za mu kawo yanzu da suke tabbata waɗannan riwayoyin ƙarya ne.
Amma ido ya rufe, suka rubuta suka bar wa mutane su. Ba tare da la'akari da wannan irin keta irli da tahaddi na mutuncin ma'aiki, cewa annabi shekara 7 ko 8 yana cikin hauka. To ana masa wasu maganganu yana tafiya a hanya, amma ba wahayi ba. To mai sunan wannan? Ako ba su faɗa ba a baya ƙarara, akwai san ma'anar mutumin da yake tafi a hanya ana mai magana, zai taya mai yin yi, zai kama yi su yi tare, sai an faɗa hauka yake shekara 7 ko 8. Haka suka ce. Kanwa suke magana sun manta, saboda sharrin shi ne intima'insu ga matsiyata. Su da kyakkyawan suke, amma sun zame kafa ta wajen wannan kuskure wanda ya sa dole mu yaƙi al'amarin nan. Jama'a, ga ruwayoyin da suke kawowa da suka ɗauran kai. Wa ina suka kai waɗannan? Yadda Buhari ya kawo wancan zai kawo wannan, yadda Muslim ya kawo wancan zai kawo wannan, yadda Ahmad ya kawo wancan zai kawo waɗannan. Kuma su ma ta maimaita su, ko ba za su taɓa haɗuwa ba. Inda malamin da zai iya haɗa su, fal ya tafaddal mashkuran ma'juran wala azaluhu yujadu. Ga su shine tanaqud mabayyani da su waɗannan da ake cira su ƙatu rijalus sahih suka afka cikin kwazazzabansa. Faqad rawaw wa sahahu an siqatin akharina khilafa hadha al-add tamaman. Yanzu sadda Rashid ya ga waɗannan ba a shiga uku ba, in bai riga ya gani ba, tunda dai mutum da aka ce maje yayi program 100 na bakwai da wani abu ake ganin a masallaci sama da shekara baya. Ina cewa an kawo ko na 80 ko na 70, wanda ce ga na 700 da wani abu. Ba a can aka ba Amirul Jaish dakilu ashabika, aka ce ga na 700 da wani abu, wa in bai riga yayi ba. To in ma yayi, in ma dai bai yi ba, mu yanzu muna gyara addinin wani dan ya cancanta a gyara. Dan kafirai ba za su, in kafirai ba za su gani ba su cari su ca kanmu, sai kenan sai a bar wannan abubuwa kan ma'aiki cewa ya rayu shekara 7 ko 8 a hauka. Ku kun san maganganun nan akwai waɗanda suka ƙulla kansu a ɗaki suka shigarwa da musulunci su. To su waye? Tambayar kenan. Ni kullum tambaya ta gun malamai su taimake ni su gano min, ni dai ga maganganun na gano, amma su kuma su taimaka min ɗaya ɗarafin su gano su waye, su a ƙarƙashin wannan. In kuma su a gunsu sun yadda haka annabi yake, to annabinsu daban namu daban, gaskiyar magana. Za mu raba gari da duk wanda ya ce haka annabi yake, to zai zama nasa daban namu daban. Jama'a, an surwato daga gun wasu amintattun, inda duka sun ce amintattu ne, min siqatin akharina annan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi mirwatim hadhi, kamar rawal Bukhari, kamar da Bukhari ya rawaito 3903, ga lafazinsa: haddasani Matar ibn al-Fadli, haddathana Ruh ibn Ubad, haddathana Zakariya ibn Ishaq, haddathana Amr ibn Dinar an ibn Abbas qal. Kuma gashi ma daga Ibn Abbas ne. Kaga nake ce muku waccan ƙarya ce. Dan gashi yanzu wannan isnadin da za a rawaito wannan maganar sabanin waccan ko mai kore waccan, ita ma daga Ibn Abbas. Qala Ibn Abbas ya ce makasan Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama bi Makkata salasa asharatan ko salasa asharata. Annabi ya rayu Makka rayuwar annabta shekara 13. A can nawa aka ce? Shekara 15. Nan gashi ana fito da na sosai ɗin wanda kowa su ya sani, shine shekara 13. Wato fiye huwa bin salasin wa sittina sanatan, ya yi wafati yana da shekara 63. To amma wancan lissafin da aka ce Ibn Abbas ne ya faɗa, yana cewa ka iya lissafi ƙirga amsik, ya an aiko shi yana da 40, ya rayu a Makka 15, 55 kenan, ya rayu a Makka, a Madina 10, nawa kenan? Kun tabbata ba Ibn Abbas ne ke wancan magana ba.
Ya zama na shi ne ke faɗa shekarar annabi 65 da jazmi, kuma shi yake faɗa shekarar annabi 63 da jazmi. Kun tabbata ba shi ba ne, ni dai na tabbata ba shi ba ne. Wannan kenan. Sai ga wata riwayar ya kuma ruwaitowa 3902: حدثنا مطر بن الفضل حدثنا روح حدثنا هشام حدثنا عكرمة عن ابن عباس قال، ابن عباس ya ce, wato yau Ikrima an ruwaita, ana ruwaita abin arziki ne, yau ga Ikrima za a ruwaita abin arziki. To ina ma da haka aka yi ta yi, damuwa mun shiga cikin yan radiyallahu anhu. Qala, ya ce ba asa rasulullahi sallallahu alaihi bu'isa rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama li 40 sanatan. Ibn Abbas ya ce an aiko manzon Allah yana da shekara 40. Fama kasa bi makkata salasa asharata sanatan, ya rayu Makka shekara 13, yuha ilaihi, tsawon shekara 13 nan gaba ɗaya wahayi ake mai. Ina magana shekara 7 ko 8 yana ganin haske, yana jin sauti, baya jin magana. Shekara 7 ko 8 ana yi mar wahayi. Kun gagata kuma a nan su suka ruwaito yara shekara 13 ne a Maka daidai, kuma yuha ilaihi gaba ɗayan shekara 13 wahayi ake. Kun ga waccan magana ta tabbata me ƙarya, suka kuma ruwaito ta, suka inganta ta. Magana annabi ya rayu shekara 7 ko 8 bai san me yake ba, yana ganin wani haske, yana jin muryoyi. Kun ga a nan za ta samu gun shiga. Ya rayu shekara 13 ana mar wahayi, ta zama mutum ɗaya ke ruwatar da waɗannan zai yiwu? Bisa takadiri in ta zama mutum ɗaya ne ke ruwatar, to a ɗayan biyun su ƙarya yake kenan. Ya rushe kuma daga adalarsa, ya rushe daga hifzinsa da zabɗi, ya zama kuma da'ifin rawi, bai kamata a karɓi duka riwayar biyun ba. Bisa takadiri in muka ce Ibnu Abbas ne ke duka maganganun nan biyu, annabi ya rayu 15 ne, 7 zuwa 8 a hauka, 7 zuwa 8 a wahayi. Za ta haɗu da ya rayu 13 gaba ɗaya wahayi, za ta haɗu? Kun gani. Amma fa duk suna cikin waɗannan littafai, duka sun kasu sun inganta su. Wannan ba na ce annabi ya arha ba? Kana da riwaya wannan lafiyayya, mai kai ka kawo wacan ba arha annabi ba? Kuma a haɗan nan ba da bi su ma ko gwada haɗawar ba wanda yi har asƙalani ko ta kan magana, saboda mai ba sahabi aka taɓa ba, shiru ya ci gaba da nasu abu, ko ta kanta bai koma ba, ko wannan tsallan abi ne cin abi ba, kawai wuce ta. Shi dai ba zai kare ta Buhari ba, ba zai kare ta rijalus sahihi ba. Ko da ko Bukhari ya rawaito annabi ya hauka shekara 7 zuwa 8, ko Muslim ya rawaito annabi ya hauka shekara 7 zuwa 8, tare da a gaba ka gani ya ruwaito abin da yake tabbata ƙarya ne wannan abin da ya ruwaita ba a yi ba. To amma na gan aka ƙaryata an rushe kwarjinin Buhari a idan duniya, gwamma bar annabi ya ƙarata, ya je ta haukan ba 7 ba ko 8, ya ƙara rayuwarsa ma haukan. Ai ba haka suka ce ba, ya ƙare a hauka. Wannan magana cewa an mai tsafi bai san me yake ba, ai ta ma magana ɗaya ce dai, ya zaci ya abu bayan bai ba, tana Bukharin. Wannan nace dama tana tafi, wannan tana tafi. Malam Nura, kai ne kake mu magana ko kana yawan mintuni? Na ce ka yi haƙuri, muna nan tafa kanta wannan, kana nan wajen za ka ji na ce to haddasa na wani an wani an wani, za ka ji maganar suhira Rasulullah, za ka ji na faɗo insha Allah ta'ala, amin, za ka ji kanta. Ba a yi ba, ba a yi ba. To kuna gani dai yanzu karatu na fito muku jama'a cewa abin da nake waɗannan da matsala altafan nan ko babu. Ku ruwaito wannan, ku ruwaito wannan, ba za su taɓa haɗuwa ba, duk ku inganta su. Yau inda malamin da zai iya taimaka mana ya gyara mana al'amuran nan, muna murna, ya fito da mu haske. Wallahi tallahi raina kuna yake da ganin abubuwan nan, ba da daɗin rai ba. To amma annabi gaba yake da duk wani babba. In ana magana annabi ma ba wani babba.
Ai ba wani babba sai annabi, in dai ba Allah ba. Shi ko dama girman Allah da nan baya ba ɗaya ba ne. To ku kula da kalma da kyau, yuha ilai salasa asharata sanatan yuha ilai, duk Bukhari ne ya roto, ya kawo waccan bai a faɗa ƙarara ba, ya datse khashitu, amma dai Asqalani ya cika mai shi ko Bukhari, Muslim ma kawo ƙarara, na kawo muku lafazin. Summa umira bil hijrati, sannan aka umarce shi da yin hijira. Fa hajar ashara sinina, yayi hijira shekara 10. Wa mata wa da 63, yayi wafati yana da shekara 63. Dan Allah wannan bata isa ba idan wani fikihu ake son a fitar a muddar zaman annabi Makka, muddar zaman Madina, muddar shekarun ma'aiki, ba a samu riwaya da ta gamsar da mu abin da ake buƙata ba. To tambaya shine me ribar waccan da aka kawo? Ita ce tambayar. Waccan da aka kawo ya rayu 7 zuwa 8 yana hauka, ya rayu 7 zuwa 8 ana wahayi, ya rayu shekara 15 da ba za ta taɓa haɗuwa da wannan ba. Kuma aka kawo ta aka inganta, aka baza wa duniyar musulunci ta kan asahul kutub. Tambayar shine meye ribar da ake nema a ciki? Na'am, kun san amsar ai. Waɗanda suka biya ai wannan aikin su ne da riba a yaɗa wannan magana. Shine rusa imanin mutane da gaskiyar annabtar, da fidda mutane daga cikin addinin ta fuska fulan da dabara, ta yadda su suka shigo addinin ta ƙarfi da yaji, duk da ba ƙarfi da yaji ba wanda ya ce musu sai kun shiga, illa dai ƙarfinsu ya ƙare, ba za su iya haƙar addinin ba. Kamar da a tarjama Abu Sufyan duk munafincin nan na malamai sun rubuta sun inganta, har ma'aiki ya bar duniya Abu Sufyan bai daina fatan ya kuma samun bataliyar yaƙi ya dawo da dagaggakin baya ya sabunta su. Ina ma zan samu mataimaka da zan sabunta yaƙi na da kai. Sun rubuta wannan duk radiyallahu nan da ake yi a kansa. Saboda me? Matsalar sun biya an yi aiki annabi ya arha, ga ƙauna ga ganin girma, amma kuma sharrin an yi dabara an saƙa shi ya zama ilimi, ya zama addini, arwace shi da asani da an inganta. Da haka ba ka gane ma aibin abu ba. Ana cewa da kai mutum yana burin ya kuma samun bataliya yaƙi, ya afka wa annabi da yaƙi, hatta kai ga annabi ya wayo da kikirjinsa, kana jin ƙaunar wannan mutum, kana ce mai radiyallahu anhu, kuma da an faɗi wannan abu da yayi kan annabi sai ka ji zuciyarka tana ta farfasa. Fulan ya ci ko bai ci ba? Sai da Allah ya yi iyaka fici ya ci. Ga girma annabin ana ƙaunarsa, amma kuma ga wannan abu a gefe ya fulan ya yi ya ci. To su ne masu wannan abun, don sai da annabi juya da kikirjinsa. Kuma na karanta muku cikin muqaddima shi ke cewa bi su a hankali, kana da ragowar lokaci. Abin nan duk da suka yi mana yanzu lokacin ramawa ya zo. Ai ba mu san haka ba, da mun shiga da wuri. Rashin basira ya sa muka tare shi a filin yaƙi. Kamata a ce mun shiga da wuri. Wannan jan da muka ya jinkirta mu, amma yanzu an juya falmaran mu yi mata sabon aiki. Kai da ƙuruciya jikinka, gashi yanzu wallau ka jasiman min amrihim, sun ɗauko maƙogwaro mai haɗari sun sa hannunka. Nan ya dinga tsara mai, dinga tsara mai, dinga tsara mai, da yake tsohon karen farauta ne. Shi ya dinga yi wa Mu'awiya training na irin wannan duk abin da aka yi. Kuma yana littattafan mu wannan abin, abin mamaki. Wai ka ga mutane kuma da an ɗauko na su ca, wai wannan abin duk da aka yi annabin, fulan ɗin nan da ake ƙulle ƙullen nan, kaidin da makirci, ya za a tarwatsa bayan annabi a nike ta, wanda kuma gashi aikace ta faru. Haka duk a jiki a gun mutane aikin banza ne wannan, ba komai ba ne wannan. Kawai duk girma duk manya ne, duk shugabanninka ne. Da annabin da wanda suka yi fulan aka daddatse kan ƴaƴansa, aka mai da su tattaka, aka musu kisan wulakanci, karnuka suka dinga cin naman su. Duk shugabanninka ne, sai zaman ka lafiya, zaman ka dan aljanna, sai ka bi su akan wannan rubabban tunanin nasu. Kaga malami da kwarjini yana fara maganganun zai gan shi zigidir, kaga mahaukaci ma ya fi shi. Kuma a ƙarshen abin da zai faru kenan, ba zai iya kawo maka hujja ta ko da hankali, ballantana ta ilimi ba. Ga ilimin tili, Amma tun da ya bar hanyar ilimin sai ga ya zama banza kuma. Duk kwarjinin malami, billahi azim, duk ƙwarewarsa a mantiki da falsafa, yana fara goya wa Banu Umayya da fi'atul bagiya baya ta'addancin nan, sai ga ya zama bagidaji. Sai kaga basirar ta tafi, ya koma yana tashirman banza, sai ka gan shi zigidir ba kima. To suwa suka zuba wannan? A Buhari da Muslim. Annabi ya rayu shekara 7 ko 8 yana jin su harguwa da suwa, bai san me yi sawa, sai bayan nan wahayi ya zo, kuma da kansa yana faɗa, ina tsoron hauka ne ya sami ni, hauka ne sami yana cikin wannan littafin. To tambayar da nake ta shi ne, wai suwa suka kirkiri waɗannan, kuma me wani hadafi suke so su cimma? Kafa imani, tabbatar da imani da manzon Allah da ƙaunar manzon Allah da girmama shi ne yasa aka yi waɗannan? Ko duk in ka ga Allah zaka ce aka sun su ake buƙata, to su waye suka yi? Ni tambayar da nake kenan. Duk malamin da ya tunzuri ya fusata ya miyanci ya haƙuri. Ga mahallin matsala ta nan ne. Wallahi ba wancan ahdasu na tarihi ba ne darajar ɗaya guna. Wannan matsalolin da na daɗe da jajjawa layi, na daɗe ina cigiyar ta ina musulunci ya zama haka. Da Allah ya tashi ya yi min wannan damuwa sai ya haska min gagun, na ce to alhamdulillah. Shine kuka ji gaba ɗaya na canja layi, na canja salon magana. Mutanen nan ba mutane ba ne. Da haka aka fara. Da haka aka fara. A hankali, a hankali, a hankali. To ai ba da za a ce lokaci ɗaya ai a gama. Yau har gashi an zo kuma karatu yana yin kansa. Kuma duk masu son gaskiya na tabbata suna nan a nutsa suna bin al'amarin nan. Inda amsa ba wai yaƙar mutumin za ka yi ba, tun da ce ganar da ni, yi abin da ya yi, fito da jawabai, sharaɗi kai zama rainin hankali, hanyar da nake bi za ka bi, faɗa min littafin, faɗa min gun, karanta min nassin, in rabawa aka yi haɗa, in karo suka yi daidaita, in kuskuren fahimta ne gyara, in gani ne babba sosai nuna min, in wani abu ne yake a ɓoye da ban kula da shi ba fito da shi zuwa ƙarshe. In kuma babu kenan wannan abin haka yake. To adalci shine in ba za ka iya karɓar wannan gaskiya ba, ba kuma daidai ba ne ka ce da mutum ba zai bi ta ba don kai baka gamsu da ita ko don shi bai isa ba a gunka. Na'am, kana da ‘yancin ka ce bai isa ba, sai dai kuma baka da ‘yancin ka hana shi ya ga kansa ya isa a gunsa ya bi fahimtar da ya yi, ka ce har shi kansa sai ka hukunta shi. Mafi muni kuma ka ce sai ka hukunta dukkan tunanin mutane, kai tun da baka yadda ba dole kowa ba zai yadda ba yadda kake so za. Allah bai ce haka ba. Ko mushrikai ce aka yi qul hatu burhanakum, ko ba ka ce ba? To jama'a kuna taya ni fahimtar wannan yanzu karatun ko? To ku koma 3851 cikin Bukhari. Kwa ga ya kuma ce haddasa na Ahmad ibn Abi Raja'in haddasa nan Nadaru an Hisham an Ikrima an Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu qala, Ibn Abbas ya ce unzila ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa huwa ibn 40. An wa annabi sallallahu alaihi wasallama wahayi yana ɗan shekara 40. Wai kun ga gashi fa muna filin Allah ta'ala, amma saboda yanayin zafin Allah ka kama lufi dan samu ruwa ya sauka. Yanzu da a cikin jami'a mai da shi ake ya za a yi haka fa zufa ake yi. Allah ka kama lufi a samu saukar rahama, garin ya dan sassauta ana shan gashi. Unzila ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa ibn 40. An wa annabi wahayi yana da shekara 40, fa makasa salasa asharata sanatan, ya rayu shekara 13. Yana Bukhari ga isnadin na karanta. Ya rayu shekara 13 in ji wa Ibn Abbas. Can kuma shi ma sun ce Ibn Abbas ya ce ya rayu shekara 15, nan kuma 13. Kowanne da jazmi, babu ta baba babu shakku, jaziman yake faɗa. Summa umir bil hijrati, aka umarce shi da hijira, fa hajara ila Madina, ya koma Madina. Fama kasabi 10 sinina, ya rayu shekara 10 a Madina.
Sun matofiya, sannan ya rasu. Shekarar annabi nawa a duniya kenan a wannan riwayar? 63. Waccan riwayar nawa ta ce ita kuma? 60 ta jabin waccan ta sharrin 65. Duk suka kawo suka inganta. Zai yi mutum ɗaya ya rasu shekararsa 65, ya rasu shekararsa 63? Zai yiwu wannan mutum a duniya babu shi, sai dai in sau biyu ya rasu. Bayan ya rasu ya dawo ya ƙara biyu ya rasu. Amma in dai sau ɗaya ya rasu aka yi jana'izarsa, babu shi a duniya. Amma ina hankalinsu? Iya wannan kawai sa dubu wacce ce tafi inganta da hanyoyin da ƙa'idodin da suke bi, su jefar da ɗaya ɗau ɗaya don mutane su san takamaiman yaya rayuwar annabi da wafatinsa muddata ta a sa su a ruɗani, ruɗanin da ba mai iya haɗawa. Sannan ga uwa uba mai 65 tana cewa 15 ɗin can ko bakwai ko takwas a haukayi, ko bakwai ko takwas a wahayi. Wata riwa sai ta zo ta ce a bakwai ɗin yayi a hauka, takwas a wahayi. Wata sai ta zo ta ce a takwas yayi a hauka, bakwai a wahayi. Wata kuma sai ta ce a ko bakwai ko takwas a ɗayan biyu. Wallahi tallahi billahi, ƙasa ba ta ɗau wanda zai iya haɗa tsakanin wannan tatsuniyar ba. Haɗa mana, inda mai haɗa ya haɗa, duk ga suna a cikin Bukhari da Muslim. A haɗa. To kun ga abin da yasa na ce muku wannan maudu'in ya fi wancan haɗari. Yanzu ba maganar ake rubutu an cire aya an ƙara wannan rigimar da aka ɗauko, ko ana karanta wata ta kai tsawon bakara, wasu ayoyi kaza ko sura kaza da muna karanta akuya ta cinye, ba ita annabta gaba ɗaya, shi annabi ma mahaukaci aka mai da shi annabi. Kun gane magana ta da nace muku wannan mawdu'in ya fi wancan haɗari. Ina zaton ko dan kauce ma haɗarin yasa su malaman mu ba su taɓo magana ba, suka tsallake gaba ɗaya dan kawai kar ai tone tonen da zai jawo mushkila. Aka tafi kawai maganar jam'ul Qur'ani aka kama kaza kaza. Amma ta yaya sau Qur'anin ya sauka? Kafin a tattara, jinsa ya sauka za a tattara. Haka ne? To kun ga ba wannan zancen na yaya ya sauka saboda rigimar da ke cikin al'amarin. Sannan jama'a, Bukhari bai tsaya nan ba, 4464 ya ruwaito, ya kuma 4465 ya ce haddasana Abu Nu'aym, haddasana Shayban, an Yahya, an Abi Salama, an Aisha wa ibn Abbasin. Wannan riwayar ma gwamammiya ce, hanya biyu ce a guda mai gwamen isnadi. An Aisha wa ibn Abbas, an karɓo hadisin nan ta fuska biyu, ta fuskar uwan mu'minin Aisha, ta fuskar Abdullahi ibn Abbas, yadda Allah tabbata gare su. Annan nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallama labisa bi Makkata 10 sinina yunzalu alaihi alqur'anu. Ku koma ku gani guri biyu, lamba 464, 465, isnadi rawul ala biyu a cikin sanadi ɗaya, daga Aisha radiyallahu da Ibn Abbas radiyallahu anhu, cewa annabi ya rayu a Makka, to labisa bi Makkata 10 sinina yunzalu ilayhi. Duk da wannan ita riwayar ma kun ga ta zo da tanaqudi kenan, shine irin matsalar tasu. 10 sinina, 10 sinina, wannan tana Bukhari kuma, shekarar annabi 10 ta kan Ibn Abbas da abin nan. Yanzu dole a yi tamhisi, yanzu ya za a yi da wannan? Muhimmi da a cikin yunzalu alaihi, shekara 10 wahayi ake, ba magana hauka. Sai dai kuma ta kuma yi karo fa, dukka kuma rijalus sahihi, dukka kuma Bukhari. Da masu cewa duk abin da yake cikin sahihi ne, wataƙila ba su tsaya sun bi sosai ba ne. Wa bil Madinati 10 summa ya rawaye kuma rawaita 4466 an siqatin akari ne shi ma daga wasu amintattun. Haddathana Abdullahi ibn Yusuf, haddathana Laysu an Nuqayl an Ibn Shihab an Urwa ibn Zubair an Aisha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tuwfiya huwa ibn 63. Annabi ya rasu yana da shekara 63. Qala Ibn Shihab, kun ga dai wannan har yau tana me ƙaryata waccan me ya rasu yana da 65.
Ibn Shihab ya ce akhbarni Sa'id ibn al-Musayyib mislahu. Sa'id ibn al-Musayyib ya gaya min irin wannan. Ya rasu ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da 63. To wannan kenan. Amma Muslim Ibn al-Hajjaj al-Qushairi huwa al-akharu qad rawa an siqatin akhari da ma yukazzibu ma qad rawahu an siqatil mutaqaddimin. Shi ma sai gashi yadda ya rawaito daga waɗancan da suka ce siqatu ne, rijalus sahihi ne, kaza ne, kaza ne, ya kuma rawaito daga wasu siqatun rijalus sahihin wasu lafuzzan da riwayoyin da suke ƙaryata na waɗancan siqatu ɗin. Dole a biyun siqatun nan ɗaya maƙaryata ne, kaso ɗaya cikinsu maƙaryata ne. Daga irin riwayoyinsa cewa magana annabi ya rayu shekara 10 Makka ƙarya ce, a shekara 15 Makka ƙarya ce, shekara annabta 15 ƙarya ne ba a yi ba. Annabi ya rayu shekara 7 ko 8 yana jin murya, yana ganin sauti da haske, bai san na meye ba, baya iya tantance abin da ake yi. Shekara 7 ko 8 har yana cewa yana tumar hauka ce ko bokanci suka same shi. Ƙarya ne ba a yi ba. Gashi abin da Muslim ɗin da ya rawaito wancan, kuma gashi nan yana rawaitowa a duba 2308. Haddasani Abu Ghassan ar-Razi Muhammad ibn Amrin haddasana Hakkam ibn Salb haddasana Usman ibn Za'ida an Zubair ibn Adi an Anas ibn Malik qal, Anas ibn Malik ya ce qubida Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa huwa ibn 63. An karɓi ran manzo Allah ila da aminci tabbata gare shi yana da shekara 63. Wa Abubakarin wa huwa ibn 63. An karɓi ran Abubakar yana da 63. Wa Umaru wa huwa ibn 63. An karɓi ran Umar yana da 63. Malu shahidi dai a ciki an karɓi rayuwar Annabi 63. Wannan kuma sai na Abubakar 63, sai na Umar 63, siyasiyat ne kawai. Amma rasul Sayyidina Umar 63 ba gaskiya bace. Na'am. Domin mafi ingancin magana manzo Allah ya girme shi ne da shekara 3. Ta tafi inganci. Ingantacciyar magana. Mafi tsayin shekaru shekara 5. Babu sama da haka. To, ya za a yi mutumin da ka girma a ɗauki 5 ɗin ma, ka girme shi da shekara 5 ya rayu bayan ka shekara 11, kuma a zama shekarun ku ɗaya radda ya karasu da radda ya rasu. Don Allah ku auna wannan. Mafi yawan shekarun da annabi ba shi 5, amma mafi inganci 3. To ya za a yi kuma ya zama na ya rasu ya rayu bayan annabi shekara 11 kuma shekarunsu daidai da na annabi ba zai yi ba. Da haka ba wannan ne karatun ba dai mu ba irin wannan ba mu damu da su ba, amma dai siyasiyat ya kamata a san siyasiyat ne. Wane wane tsarin hilafa ce, duk mai 63 halifa ne kenan, 63 60. Dan za ta fito maganar waye mai 63 waye tsara tan za ku ji ko waye. Sun rawa aidan an siƙatin akharina, ya kuma rawaita daga wasu amintattun ma ta kaddama cewa nafsu ma ta kaddama cewa wannan batu na shekara 15 shekara wannan kaza a kaza kaza duk ƙarya ne. Shi ya rawaito 2349 ya ce haddasani Abdul Malik ibn Shu'aib al-Lays ibn Shu'aib ibn Lays haddasani abi an jaddi qala haddasani Uqayl ibn Khalid an ibn Shihab an Urwata an Aisha anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tuwfiya wa ibn 63 sanatan. Bukhari a Muslim za ku ga wannan. Annabi ya rasu yana da 63. Kenan wancan hadisin ya zama me? Na 65 ƙarya ne. Ya zama ƙarya. Sannan kuma ruwaito daga Usman ibn Abi Shayba daga Abbad ibn Musa qala sun ce haddathana Talha ibn Yahya an Yunus ibn Yazid an ibn Shihab bil isnadain jami'an misl hadith Uqayl. Hanya biyu gu ɗaya. Tana cewa annabi ya rasu yana da 63 kenan ya aka suka karɓi waccan tatsuniya. Thumma rawa aidan ya kuma ruwaito nafsa ma taqaddama an thiqati.
Cewa waccan magana ƙarya ce, ga ta ya kuma ruwaitowa daga wasu amintattun 2351. Ya ce haddasa Ishaq ibn Ibrahim wa Harun ibn Abdullah ar-Ruh ibn Ubada haddasa Zakariya ibn Ishaq an Amr ibn Dinar an ibn Abbas anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam makasa bi Makkata. Ku jifa shi ma nan daga Ibn Abbas, duka daga Ibn Abbas. Ibn Abbas ya ce annabi ya rayu Makka 13, shekara 13. Wa tufiya biya wa huwa ibn 63, wa tufiya bil Madina, ya rasu a Madina yana da shekara 63. Kenan me maganar 50 da 65 ta zama me ƙarya, duk kuma su suka ruwaito. Sannan Bukhari dai har yau ko Muslim ya kuma ruwaitowa nafsa ma taqaddama. In nace nafsa ma taqaddama shine nafsa ma ya nussu ala takzibi man qalu bi kaza wa kaza wa kaza fi ma taqaddama, shine nafsa ma taqaddama. Ya ruwaito shi 2351. Yace haddasa ibn Abi Umar haddasana Bishr ibn Sari dan uwan Hannadu haddasana Hammad an Abi Jamrata ad-Dubai an Ibn Abbas qala aqama Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi Makkah 13 sanatan yuha ilayhi. Annabi ya rayu shekara 13 ne a Makka, kuma duka wahayi ake. Ina maganar bakwai ko takwas hauka. Wa bil Madinati asharan, 10 a Madina. Wa matu ibn salasin wa sittina sana, shekara ya rasu yana da 63. Jama'a, idan ba dan annabi ya arhaba za su ruwaito waɗannan zantuka. Magana can ko mai kyau ce, a duba wadda ta inganta ma, tunda ba za su haɗu ba. Ba zai yi shi kada alaihi salatu wassalam ya rayu shekara kaza, ya rayu yanayi kaza, kuma ga wata riwaya ta zo da akasi saɓanin wannan, kuma duk a ce sun inganta, to annabin guda nawa ne? Tambaya nake, ba ɗaya ba ne? To ya za a samu rayuwa mabambanciya guda biyu a shakhsiya ɗaya? Hankali ba zai karɓa ba. To amma su sun karɓi wannan saboda me? Rijalus sahih. Allah ka laɗafa. Sun marawa aidan bi nafsi ma taqaddama, ya kuma ruwaitowa. Kuna jifa riwaya tana ta maimaituwa, amma duk da haka bata zama dalili za kore musu wancan ba. Shine 2352, su ma siqatu ne, sun hada sharuɗan sihha. Haddasana Abdu ibn Umara, Abdullahi ibn Umara ibn Muhammad ibn Aban al-Ju'fi haddasana Sallam al-Ahwas an Abi Ishaq qala kuntu jalisan ma Abdullahi ibn Utba fa dhakaru sini Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Yace yana zaune tare da Abdullahi ibn Utba, sai aka yi magana shekarun manzon Allah. Fa qala ba'dul qaumi, sai wasu daga mutane suka ce kana Abubakarin akbara min Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Suka ce Abubakar ya girmi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai Abdullahi ibn Utba ya ce qubida Rasulullah wa huwa ibn 63, an karɓi ma'aiki yana da shekara 63. Wa mata Abubakar wa ibn 63, Abubakar ya rasu yana da 63. Wa qutila Umar wa ibn 63, an kashe Umar yana da 63. Fa qala rajulun min alqawmi qala lahu Amir ibn Sa'ad, wani mutum mai suna Amir ibn Sa'ad sai ya ce haddathana Jarirun qala kunna qu'udan inda Muawiya. Jariru ya gaya bada cewa suna zaune gun Muawiya, fa zakaru sini Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. To daga nan magana ta taso, sai aka faɗi, aka yi magana kan shekarun manzo Allah. Fa qala Muawiya, sai Muawiya ya ce ubida Rasulullahi wa huwa ibn 63, ai an karɓi ran annabi ne na da 63 sanatan. Wa mata Abubakar wa huwa ibn 63 sanatan, Abubakar ya rasu yana da 63. Wa qutila Umar wa huwa ibn 63, an kashe Umar yana da 63. Daga nan wannan fiqhun ya taso, siyasar uku 63 63, kuma a ƙarshe za ta da fitowa fili ma. Shine warwa nafsal amri, ya kuma ruwaita dai har yau shiwa Muslim 2352, Daga wasu siqatun har yau. Qala ce haddathana al-Musanna wa ibn Bashar wal lafz li ibn al-Musanna qala haddathana Muhammad ibn Ja'far haddathana Shu'ba sami'tu Aba Ishaqa yuhaddithu an Amir ibn Sa'd al-Bajali an Jarir annahu sami'a Muawiyata yakhdubu. Jarir ya ce ya ji Muawiya yana huduba. Faqala ya ce mata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam huwa ibn 63, annabi ya rasu yana da shekara 63, wa Abubakar wa Umar, Abubakar da Umar su maka, wa anabnu 63, ni ma kuma yanzu shekaru na 63. To kun ji yadda duk karatun ya ɗauko siyasar daga inda ta taso. To sai dai shi kuma a nawa ya mutu. Wa amma Ahmad fa hadis an al-bahr wala haraj. Wannan biyun na takaita kansu. Me yasa ne ta kawo riwayoyin daban-daban daban? Saboda ku gane yadda na faɗa a bayan ba san rai ba ne, arha annabi gunsu ta isa. Riwayoyin nan duk su suka kawo dan a ƙarshe su zo kuma su tabbatar da abin da ba zai taɓa haɗuwa da su ba. Yanzu riwayoyin nan da ku kuka inganta, ku kuka sufurin su, kuka nemo su, kuka tabbatar sun faru, ba su zama hujja ba da za ku kare annabi, ku ƙaryata abin da ya taɓa mutuncinsa. A abin da yasa nake ta maimaita wannan, ina rantse muku da Allah da kan sahabi ne ba za su karɓi wannan abun, wannan wasan ba. Musamman a ce Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, waɗannan jallayi ne, gwan maka hau kan Allah da ka ƙetara su. Manya ne amma gaba da gabanta. Yawwa, ya kamata su san haka. Za a iya kare su, amma a kare su a suna mabiya, ba a suna abun bi ba. Annabi kadai shine abun bi. Kowane mahaluki da ka sani Allah ya lazumta mai yaba annabi daidai wa daida da kowa, ta yadda da zai yi wa annabi timbe a gun Allah ɗan tawaye sunan wuta zai sa shi. Balantana kuma har a dinga cicciɓa wasu fiye da annabi, wannan ba daidai ba ne. Wannan shine fikirar da mu ba mu yadda da ita ba. Ba ma daidaita ba, fifitawa ya waje ba a yaƙi wannan, ita ma ɓarna ce. In kana ɗaga su fiye da annabi don kai faɗa da masu zagin su, to ka sani ɗaga su fiye da annabin nan ya fi zagin su muni. Domin zagin su zunubi sunansa, ɗaga su fiye da annabi ridda ne. A fahimci wannan. Da haka kai ɓarnar da kake tafi wadda kake yaƙa. Dole mu fito da wannan. Muna tare da kare su, muna tare da girmama su, ba ma tare da daidaita su da annabi, balle ma wuce shi. Ai ba annabi alaihi salatu wasallam ba, ko wanda annabi ya kama hannu ya ce wanda duk nake shugabansa wannan shugabansa ne, ka daidaita wani da shi, ana al'ummar fitsara ce, raini ne ga manzon Allah. Inda ya isa kama kuma a daidai lokacin da bisa yaƙinan suna gun, balle a ce ana nufin iya na gun yake nufi. A cikinsu ɗaya ya fara masa alakama yana littattafai. Daga baya ku zo ku canja abu saboda ƙarfin dala da makami da kurkuku. Su suka canja wannan mustawayatin. Amma idan dai ma'aiki zai ce da Nana Ummu Salama ba za ki shigo cikin bargon da Alhassan da Husaini suke ciki ba, cikin sabbai akwai wanda ya kai Nana Ummu Salama? Duk wani kusanci da zaka faɗa da manzon ya kai wanda take rufe bargo da shi? Kowane kusanci ne da shi. To ita ce za ta shiga, ya ce ba za ki shigo nan ba. Da kai ka san inda za a faɗi gaskiya, waɗannan daidaita su da wani tawaye ne ga manzon Allah. Magana ta gaskiya. To saka mu abin da muke kai kenan. Za mu aje abu duk bala'in da za a yi, za mu aje kowane abu gwargwadon yadda muka ga annabi nan ya aje shi. Wahala da daɗi ba za su samu gaba ko mi baya ba. Kawai abu ɗaya ne zai gaba da mu ko baya da mu, abin da ya kai mu gun shi zai tura mu ƙaƙaƙa ko ya daren ƙasa mu raƙaƙaƙa. Sunansa dalili. A wani abu da za a yi, duk wanda zai wata magana, shehu wani shehu wani, wannan ba mizanin gaskiya ba ne. Wane ma ya ce wa littafi kaza ma, littafi kaza ma, littafi kaza ma, duk su ta faɗa. A ƙarshe abin da zai ƙwace su me suka dogara da shi?
Ba yadda za annabi ya zo ya rage wata uku fati ya sa a matsauni ya hau duk ya tara su ya ce wanda ya tafi ya dawo, wanda yake ciki ya fito, wanda yake tare da ni ya tsaya. Ya hau mimbari nasara da ya kama hannun wani a cikin al'umma ya ce wanda din nake shugabansa wannan shugabansa ne. Sannan daga baya a zo saboda libarba da kurkuku da dinar da dirham sun kikkilma a caccanja al'amura. Kuma ɗin mai ganin kamar ƙwarin kai nake ko ɗage nake na girman shekaruna ya bi karatuttuka na dubi maganganuna. Alal aƙalli babin ud'uli aliyan zai tabbata magana nan da nake faɗa ita ce abin da da annabi zai dawo zai faɗi shi. Me kai ni faɗar wannan? Ai da ba a kai nake ba. Gaskiya ce ta gagare ni tafi ƙarfi na na ga kawai zamanin lafiya na bita. Kuma idan ba da Allah ɗora mun a iyar da saƙo da wazifar karantarwa ba, wallahi ba mai jin maganganun nan. Sai in ba su a zuciyata iyaka an kudere su sadda Allah ya tashe ni, ni zai tambaya abin da ya shafe ni. To amma yanzu ya ɗora mun wani nauyi na iyar da saƙo ga waɗanda suke zuwa saurare ni, ba zan gaya musu ƙarya ba. Abin da na gani shi zan faɗa. Kuma duk mai bina in dai da adalci yake bina ko maƙiyina ne ya san maganganun da nake sun isa a sa su a ma'auni. Ba sharsiya ake ba, ba yawa ba, ba daɗewa ba, ba suwaye ba, a'a hujjar da mai magana yake faɗa. Da haka ya jama'a ku kalli zantukan nan, kun ga sun rusa kansu da kansu, sun kawo kansu tarnaki, sun yi tufka, sun warware, sun tanaqut. Inda wanda zai hada kuma falle tafaddal mashkuran ma'jura. A ƙarshe jama'a nake cewa amma Ahmadu fa haddis anil ba'ri wala haraj nahi ka an baqiyatil muhaddisin wal ajibil garib wal ajibul garib. Abin mamakin mutukar mamaki anna kulla hadhihi riwayati sahihati indahum, anna kulla hadhihi riwayati sahihati indahum laysat kafiya littahami irdan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa tamna'a min riwayati tilka al-abadil mutaqaddima. Shine yadda waɗannan riwayoyin da su suka kawo, balle a ce ko ba su san su ba, su suka inganta, balle ka ce ba su inganta ba gunsu. Amma abin mamakin yadda waɗannan riwayoyin da suka inganta a gunsu ba su zama dalili da zai hana su ruwaita waɗancan miyagun maganganu ba, cewa annabi ya rayu 7 ko 8 yana tuhumar cewa hauka ya same shi ko ya zama buka. Dan a ƙarshe su zo nan su ruwaito abin da yake tabbata wancan abin ƙarya ne ba a yi ba. Wai jama'a gaske a ƙaddara gaske ne an yi. Ni kullum tambayar da nake, me ribar abin da zai zama dalilin raunin imanin mutane ka rubuta shi a littafi ka inganta? Ba wani fikiwa ƙarƙashin annabi ya rayu 7 ko 8 a yanayin da bai san inda kansa yake ba. Ni ban san wannan hikimar ba, inda ita ina cigiya. Jama'a ni dai na gaza ban sani ba, akwai wata hikima ƙarƙashin wannan magana? To dan me za a ka abin da babu alheri sai sharri ƙarƙashinsa? A haƙura da shi ban. Sai kuma fi nafsu lokaci aka samu wani abu wanda yake nuna wani abu ma ƙarya ne ba a yi ba, irin ta maganar wafati. Amma a haka aka fi aka ruwaita aka rubuta da matsala a ƙasa ko babu, akwai manufa a ƙarƙashin abu. To wannan kenan. A ballau adrakal muhaddisuna rushdahum kana nahihim an tilkumul intihakati istidamuha ma'a muhkamatil ayat. Da Allah nufe su da su bi turba shirya lafiyayya, ai ku aje karan riwayoyin nan a junansu. Ina Qur'ani yake? Karan wannan riwayoyin da Alqur'ani kaddar ma ba wannan da suka kawo ɗayan, wannan maganar ya rayu shekara 7 ko 8 a yanayi kaza, ita ce kawai suka samu. Sa ƙirwaita ta, sa yi watsi da ita, sa kai ta bola su yi mai ta yarwa wulaƙanci, saboda ta kara da Alƙur'ani a guri da yawa. Kuma bai kamata ka zama muhaddisi ba kai ta haƙiƙin Ƙur'ani ba, ba a ce ba su sani ba.
Dan zai zama mafi illa. In kuma sun sani, to me yasa kenan suka take, suka keta Alqur'ani, suka ruwaita? Daga ciki kuna ganin cikin Hijir aya ta 6, me Allah yake faɗa? Wa qalu ya ayyuhal ladhi unzila alayhi adh-dhikru innaka lamajnun. Wannan magana ta suwaye? Innaka lamajnun. Ka ya kamata a samu wata riwaya take cewa wannan magana annabi ne ke faɗa kan ta karwaice, yake faɗa kansa ita, kai karwaice ta. Suwa ma cewa innaka lamajnun? Sai gashi yanzu kuma sun ruwaito a shi ma da kansa yana faɗa inni lamajnun, khashitu an yakuna biya jananun. To tunda ai da kansa yana faɗar wannan, me aibin ma cewa innaka lamajnun? Yau da annabi alaihi salatu wasallam ya taɓa kallon kansa haka, wallahi da Allah bai zalunce su don sun faɗa ya saukar da wannan aya yana aibata su da faɗa masa ba, tunda shi ma da kansa yana faɗa kansa. Da Allah ya san ya jarabe shi da wannan masifa, da bai aibata masu faɗatta kansa ba. Ya kamata su tuna wannan aya ta 1 surat Ibrahim, alif lam ra, kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nuri bi idhni rabbihim ila siratil azizil hamid. Mun saukan maka da shi ne don ka fidda mutane daga me duhu zuwa me haske. Sai ya zama an saukar da shi don ya zama mahaukaci shekara 7 ko 8 daga ganin mala'ika. Ina li tukhrijan nasu min adh-dhulumat, ikhraji min adh-dhulumat, ka zama mahaukaci shekara 7 zuwa 8. Ina wani ikhraji min adh, kai kanka baka fita daga zulumat din ba, ba ƙara maka su kafin wahayin ya same ka, kafi hankali, kafi nutsuwa, kafi basira, kafi kan gado. Sai da wahayi ya sauka ganka kuma ka zama baka san ma me kake ba shekara 8. Ina li tukhrijan nasa, ba shi kansa ba ma duk wanda yake raye a ban ƙasa ya tsame shi daga duhu zuwa haske, sai zama shi kansa daga haske duhu ya koma. Tunda kafin saukar wahayi ai bai da wannan larurar, sai da Jibril ya zo a yadda suka ci ya shiga ciki, kaga daga haske ya shiga mai duhu, wanda shi ma wahayin daga haske mai da shi duhu, kuma shi zai fidda wasunsa daga duhu zuwa haske da shi. Haba jama'a, su ba mu amsar wannan. Da za mu da wannan ayoyin da suke nuna ga aikin da Qur'ani, ga aikin da wahayi ya sauka kan annabi dan yayi, ko za su haɗu? Ya za mu yi da ayar ta farko cikin Kafi? Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman. Kitaban ma fihi iwaj, ba ratsiya ciki, yana tafi totar yana ja zuwa tsira dan ya kai ka gun tsira. Sai zama shi da aka saukan masa da shi haukata shi. Akwai iwaju da ya kai wannan? Ki kansa wanda aka saukar wa, balle kai da zai san maka, ko in ce mu za su haɗu? Kitaban unzila ma fihi iwajun qayyiman, amma zama wanda aka saukawan kansa daga qayyimu din ya mai da shi mu'wajju, daga mai hankali ya mai da shi mahaukaci. Za su haɗu? Ya za mu yi da aya ta 29 cikin suratu Sad? Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, littafi ne da muka so kan maka da shi da albarka cike a cikinsa. Liyadabbaru ayati wal yadhakkar ulul albab. Ina magana albarka a littafin da ya mai da kai mahaukaci? An saukan ma da wannan wahayi cike da albarka. Albarka shine hauka? Daga saukan masa ya zama mahaukaci kuma ya zama albarka? Ku auna mun. Ya kamata su kaddara ayoyin nan. Ya ina suka kai aya ta 2 cikin Ɗaha? Ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Ba mu saukan ma da wannan alqur'ani dan mu sa ka a rantsi, ko mu sa ka halin kakanika yi, ko mu sa ka cikin damuwa ba. Litashqa. Akwai shaƙa ta wuce a haukata ka? Har kana tunanin hawa dutse ka jefo kanka ka kashe kanka. Akwai shaƙawa da ta kai wannan? Amma yana Bukhari cewa annabi ya shiga shaƙawa da yana tunanin gwamma ya mutu a karin ya rayu. Gashi Allah na ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Ba za ka kaddara ayoyin na ƙaryata riwayar can ba, wai su ayoyin nan ba su da wata ma'ana. Rijalu sayi gaba suke da waɗannan ayoyi. Ina fatan ku taya ni duba aya ta 9 cikin suratul Isra. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati aqwam.
Yana kai ka daga karkacewa zuwa ga mafi daidai, daga bata zuwa shirya, daga duhu zuwa haske, daga damuwa zuwa yayewar damuwa, zuwa kowane abu mafi aqwamu, mafi daidai, mafi kyau. Don dama hauka gaba yake da hankali. To shi alkur'ani ya zo jansa ya daga hankali zuwa hauka. Aqwamu kenan, ya hadillati aqwamu kenan, a tadda kai ras ana ma wahayi ka haukace, kuma a ce hadillati aqwamu. Dan me ba za a kaddara waɗannan ba? Ina suka kai aya ta 56 Yunus, qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fis sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'min. Shi wannan Qur'ani ya zo ne dan ya zama shifa'un, waraka. Yanzu dama waraka ce kana da hankali ka zama mahaukaci, waraka kenan. Akwai ciwon da ya kai ga kana da hankali a mai da kai mahaukaci? Akwai ciwon da ya kai hauka? Duk a ciwo ba wanda ya kai hauka. Wanda ciwon da zai zama ma shari'ar an ce Allah ya ɗauke maka, ya hutar da kai, sallah baya so kai, azumi baya so kai, hajji baya so kai, akwai ciwon da ya kai wannan? To ina magana shifa'ul lima fi sudur, wanda a dalilin zuwansa aka ce ya haukace shekara 8? Ya za su yi da wannan? Ya za su yi da ayat 36 suratu Safat? Wa yaquluna a inna litariku alihatina li sha'irin majnun. Babban abin da kullun suke son su nuna duniya, mahaukaci ne Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yan sadda karwaito wacce riwayar baka ƙarfafa maganar nan tasu ba, maganar ka bata zama layi ɗaya da ta waɗannan murtadda mushrikai ba. Yanzu ruwaitar wannan a littafanmu bai zama ƙarfafa wannan maganar ta mushrikai da Allah ke aibata su da ita alƙur'ani ba. Dan me ba za su kaddara Qur'ani ba, su yi watsi da riwayar, su zagi marwaitan? Wanda shehin da ya ce maka haddasa ni wani an wani an wani, Annabi yayi hauka shekara 8, ka ce ka ci uwarka. Ko shirki shehuwa yi madda uwa, ka ce uwa ka shehu. Ga Dukhanu 39 tana cewa summa tawallau anhu wa qalu mu'allamun majnun. Suwaye masu faɗar wannan? Ka taya su. Ga Zariyatu 52 tana cewa kazalika ma atallazina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. Suwaye waɗannan? Kafirai fa ne, ka taya su. Ga Dur 29 tana cewa fa zakkir fa ma anta bi ni'mati rabbika bikahinin wala majnun. Allah na korewa, kai kuma kana ruwaito mai shekara 8 wa bikahinin wala majnun. Ya zaka da ita? Ya zaka da ayat tara cikin Kamar? Kazzabat qablahum qaum Nuhin fakazzabu abdana wa qalu majnunun wazdujur. Suwaye waɗannan? Ya zaka shiga cikin su? Saboda rijalus sahihi, rijalus sahihin banza, mala'ika ya rarrume su sai wuta gaba ɗayan su duka. Ya za ka yi da aya ta bi cikin Kamar? Ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Allah ce baka taba ni'ima ce muka yi ma masu ce maka mahaukaci su ne mahaukata. To yanzu wannan riwayoyin ba su shiga can ba kenan su. Ya za ka yi da aya ta 22 Takwir? Wa ma sahibukum bi majnun, da kuma karuwato waccan. Ya za ka yi da ayat 183 na Araf? Awalam yatafakkaru ma bi sahibihim min jinna, ma bi sahibihim min jinna, ba ma jinna din min tab'idi shashin ma wani abu na hauka babu a tare da wannan ma'aiki da muka aiko da shi. In huwa illa nadhirun mubin, tun daga wayi har zuwa komawarsa ga Allah mai gargaɗi ne, mai mabayyaniyar da'awa da take nuna ƙarya daga shirya, shirya daga ƙarya, kowa ya bi abin da ya gazi bi a ciki. Ka ce ya shekara 8 a hauka, Allah na bashi wannan shaida. Ya za ka da ta 46 ke cikin Saba'u? Qul inna ma a'izukum bi wahida an taqumu lillahi mathni wa furade summa tafakkaru ma bi sahibikum min jinna. Rututu suna nan ba lokaci. A ƙarshen zance inda lokaci ya ja, a shaida raguwa an na zaci albarka ce da lokacin. Wali ma'rifati kam kana zalika alhadisu za a dafin haddama makhfiya faraji'u isnadahu. Me sanya san magana tan nan?
Akwai wata manufa da aka ɗora wa hadisan nan, aka cuccusa su a littafai don su yi aiki. Wani aiki aka ɗora musu ake son su yi. Me sanya ga wannan? Shine ce ku taya ni duba isnadi tun a farko, ku riƙe min rijalus sanadi na isnadin. Zan kawo muku wata magana da suke ruwaito ta da za ta fito da duk mai hankali manufarsu game da magana can ta annabi ya haukace, ya tafi gunna na Aisha, na Khadija, an yi kaza, an yi kaza. Aka haɗe wannan waƙiyar ta fara wahayi tsakanin ma'aiki da na Khadija da haukan annabi da sauran miyagun maganganun da suka faɗa, da riwayar da yanzu zan kawo muku. In kun duba kuma za ku wasu waɗancan da suka ruwaito wancan su ne kuma a nan, su ne ‘yan ta'addan da yanzu za su kuma ruwaitar wannan da zan kawo muku yanzu. Shi ne raqibu rijal zalika sanadi litarawhum yaqumuna bi nafsi al-hujumi ala shakhsin nabi wa zawjatihi al-ula ummi al-mu'minin al-kubra radiyallahu ta'ala anha wa sallallahu wa sallama alaiha. Fasatarawna al-isnad qad takarrara, za ku ga cewa isnadin ɗaya ne. Ku koma Musnad 2849, ku koma Ɗabarani 12838 cikin Mu'jamul Kabir, ku koma Dalailun Nubuwa juz'i na 2 shafi 73. Haisami ya ciro daga waɗancan biyun, wa bi kullil asafi yusahihuhu, abin takaici yana ci hadisin sahihi ne, juz'i na 9 shafi 260. Ya kuma inganta cikin Zawa'idul Musnad juz'i na 1 shafi 312. Wa yaqulu, yake cewa rawahu Ahmad wa Tabarani wa rijalu Ahmad wa Tabarani rijalu sahihi. Rijalu sahihi, kun san ma'ana in an ce rijalu sahihi a gunsu. Ahmad Tabarani suka ruwaito, rijalu na Ahmad da rijalu na Tabarani duka rijalu sahihi ne. Ni ko na ci waɗannan rijalu sahihi wadaransu, babu rijalu kazibi kamar su. Rijalu kazibi, rijalu da'afi, rijalu wad'i, rijalu kazibi, rijalu da'afi, duka in ka ƙara ma da fiye da haka. Rijalu sahih. Ahmad ya ce haddasana Abu Kamil, kun kiyaye shi ko? Haddasana Hammad ibn Salama, kun ji sunansa ko? An Ammar ibn Abi Ammar, kun ji shi ko? An Ibn Abbas anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zakara Khadija wa kana abuha yarghabu an yuzawwijahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi maganar Khadija, ma'ana ya nemi auren na Khadija. Babanta baya son ya aura masa ita. Fa sana'at da'aman wa sharaban, sai na Aisha ta shirya abinci, ta shirya giya. Sana'at, kuji da kanta ta dafa giya. Nana Aisha ta dafa, Nana Khadija sana'at sharaban, ta shirya giya. Fada'at abaha, ta gayyato babanta, wana fara min Quraish, da manyan Qurayshawa. Ai kun san me ake nufi, musamman abin da zai zo gaba zai da fito mana suwaye nafar min Quraish, suwaye. Fata'imu wa sharibu hatta thamilu, suka ci abinci suka sha giya sai da suka bugu, suka shiga tambeli. Faqalat Khadijatu li abiha, sai Khadija tace da babanta, inna Muhammad ibn Abdullahi yakhdubuni fazawwijni iyyahu. Muhammad ibn Abdullah ya nemi aure na, ina son ka aura masa ni. Fazawwajaha iyyahu, sai ya aura masa ita. Fa khallaqatuhu wa albasatuhu hulla, sai ta shafa masa turaren amarci shi babanta, ta sa masa kayan biki anko, shine hulla, ta sa mai asin da asin, ake cewa ashobe ko a Hausar zamani, a tsohuwar Hausa asin da asin. Wa kazalika kanu yaf'aluna bil aba, haka suke yi wa iyayensu in an daura aure, su sa musu asin da asin, su shafa musu turaren amarya dan goma, shine khaluq. Qalat falamma suriya anhu sukruhu, da maye ya sake shi, nazara sai fa idza huwa mukhallaqun wa alaihi hulla, sai ji an sai yake jin kanshin dan goma na amarya.
Ga kuma asin da asin an sa masa. Faƙala ma sha'ani ma haza, me faru? Naga an sa mun asin da asin, an shafa mun ɗan goma. Qalat, tace zawwajtani Muhammad ibn Abdullah, ai kai mun aure, ka ɗauran aure ne da Muhammad dan Abdullah. Qala, sai ce ana uzawwiju yatima Abi Dalibin, ni zan aurar da wannan marayan na Abu Talib gare ki? La la'amri, na rantse da shekaru na ba ai haka ba, aure bai ba. Qalat Khadija, sai ta ce amma tasta'i turidu an tusaffiha nafsaka inda Quraish, baka jin kunyar Quraishu, so kake kamar da kanka wawa a idan Quraishu? Tukbirun nasa annaka kunta sakran, yanzu aka faɗa cewa a buge kake, mutane su kai dan giya ne kai. Falam tazal biya taradiya, bata gushe ba tana jan hankalinsa, girman ka zai zube, su ɗauke ka dan giya. Sai ce to shikenan, ya ce aure ya to da haka aka yi auren na Khadija. Ita a matsayin mai dafa giya mayaudariya, ubanta a matsayin mashayi, shi kuma annabi a tsakanin mashayi da mayaudariya ya je. To hasali ma dai ai an kira su ne dan ɗaurin auren nan ba za a yi ba annabi ba ko babu wakilan annabi ba ko. To shine na farar min Quraysh da aka ɓoye, manyan Quraysh da aka kira, ɗaya ɓangaren ake magana na farin ɗin annabi da su Abu Talib da su sauran iyayen ma'aiki aka ba su, suka ci suka sha suka bugu. Don haka su a buge, ita amarya a buge, uban amarya a buge, aka ɗaura auren annabi na farko. Sun ce rijalu rijalu sahihi, a buge aka ɗaura annabi aurensa na fari. La shi la wakilansa la amarya la waliyin amarya, a buge kowa yake. Haka aka ɗaura auren na Khadija. Dan me auren da aka ɗaura shi a buge? Kun ga ba magana fitar tsatsarkan nasaba, to magana ta dawo aikin kenan, shine ja wancan zancen. Masu wancan magana su suka kuma aka biya su suka kirkiri wannan, kuma malamai suka inganta ta kamar da na faɗa waɗannan wurare, ku koma ku gani. Kuma bugu wannan fa ku sani na faran, in kuna son faɗaɗa muku karatun hafa da annabi a magana. To wannan shine irin abin da kullum nake ce muku, abin da yake littafin hadisin nan ya wuce tunanin mai tunani. Wanda bai san fi'atul bagiya ba ya koma ya ga barnar da suka yi suka bari. To kuma sannan yau wai kaddar da an yi, amma ba a yi ba, hasha lillahi, ya kaskanta annabi haka, ya ce lam azar khiyara min khiyari min khiyari min, aka yi ta zaɓa ma tun daga kaka na 37. Lam yura fi aba'ihi sifahum min adamin bar kulluhum nikahu, sai da aka zo kansa kuma ya kare haka. Kuna ga Allah zai wannan? In kuka kuma dabaqat na Ibn Hajar na Ibn Sa'ad, juz'i na 1 shafi 122, kwa ga yana ambata da isnadi ingantacce, shi mahaifin na Khadijatu al-Kubra shine Khuwailid ibn Sa'ad ko bin Asad, tawaffahu kafin ma Hilful Fijar ya rasu, mana kafin a ɗaura auren na Khadija kusan shekara 30 rasuwarsa. Suka je kabari aka dawo da shi, aka raya shi ya zo aka yi. Ya rasu kafin Hilful Fijar. In an koma cikin Usudul Gaba a gani juz'i na 7 shafi 81, ya rasu kafin Hilful Fijar. An koma Rawdul Unuf juz'i na 1 shafi 213 a gani ya rasu kafin Hilful Fijar. To kuma shi ya zo ya sha giya ya yi maye kaza yi yana kabari. Waye ɗaura mata aure? Ibnu Sa'ad ya ce babbanta Amr ibn Asad, ɗan uwan Huwailid ibn Asad, shine ya aura Nana Khadija ga manzon Allah. To annabi kun ga irin istidafin da ake kansa. A banza za a yi wannan? A ko waɗanda suka sa aka yi. A ƙarshen jama'a magana yanzu karatun da muka yi jiya, ai kun ga ɗan misalin nan sa ba.
Manyan mu Allah yarda da su. Kai ga zo a jero irin wannan jere-jere na aƙida a ajiye su gefe. Me ya jawo? Ba suna sana suka yi ba, wallahi lazim. Wallahi da Allah zai sa su farga da waɗannan isharorin, ai ina tabbata muku za su yi zafi fiye da nawa. Addini ne faɗi ne da shi, hankalinsu ya tafi wani gun, musamman jihadi da abubuwa da aka shagala da su. Kuma Buharin nan an riga an saki jiki kawai, abin da ya rawaito ba tsabata lokaci kan bibiya. Wannan wani abu da ya daɗa dilmiyar malamanmu cikin matsala, hatta kai ga karakaran nan da tufka da warwaran nan duk ba su kula da su ba. Saboda me? An miƙa kai gaba ɗaya, an miƙa kai. Ni mamakin da nake da ba su fatawa ma a dinga sallah da Sahihul Bukhari ba. In kun kula kalbaitukan da na jajiya, ai kawai kyalewa aka yi na ɗan ishara cewa kun ga ba a faɗa alayi ba, an faɗi sahabbai, an faɗi rukunansu, ƙudura kaza, ƙudura kaza, amma alayi babu. To amma ta faɗin sawa adalar sahabi wan nisa'u afdalu hal batul wal adra'u afdalu ummahatina garra'u khadijatun aishatul hamra'u. Kun ga daidai da su iya abin da suka yadda suka ruwaito din wanda annabi ya faɗa na haƙƙin waɗannan ‘ya'yan da aka tsana nasa, ai da matsala nan. Cewa annisa'u afdaluhun afdalu hal batul wal azra'u, sai aka faɗi batulu da azra'u daban, sai aka kuma yi wani gidan na afdalu nisa'i kuma sai aka ce khadijatu aishatul hamra'u, sai aka kuma kirkira wani gida. Shi dai annabi gidan da ya su uku ya sa kummalu na mata ya ce uku ne. Fadima ‘yar Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka ce, Fadima bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka ce, ya ce da babar ta Khadija da Maryam babar Isa, ya ce wannan kummalu ne a mata, haka ya ce, yana littafin ba a inganci. Da haka ajin farko su uku ne, amma in kun kula za ku ga cikin Miftahu Tafsir an raba, an kirkiro na aji wanda ka rasa daga inda shi kuma ya fito. Sai zama ajin farko Batulu da Azra'u, sai aji na biyu Aishatun Khadijatul Hamra'u. Ai na fito wannan ajin cewa da Aisha da Khadija daidai suke, ba wannan hadisin. Shi annabi kullum ke ga mata har ta kai su ga musayan ya far mata na karanta. Allah bai ban irin ta ba. Ta ce an musanya ma da karamar yarinya, kana magana tsohuwa kaza kaza. Ya ce Allah bai ban kamar wannan tsohuwa ba, kamar ta Allah bai ban ba, ba irin wannan tsohuwa. Ita ce kaza, ita ce kaza, ita ce kaza. Haka aka yi. An gashi a nan yadda aka yi. Don ku gane abin ya wuce yadda ake ɗauka. Wannan ajin za ku gani saɓanin yadda shi annabi ya ajujuwan ne. Su uku yasa a wancan aji, sauran kuma haka a nasu. Amma ku duba za ku gani. Nan aji na biyu da ya biyo, Malikun, Shafi'i, Ahmad wal Hanafi. Allah ya da su, waɗannan sun yi wa addini aiki. Amma shi dai ajin da annabi yayi ya kamata haɗu wanda ya lulluɓe kafin waɗannan. Yana da nasa guda hudun da ya lulluɓe, aji ne shi ma. Sadda zai samar da wannan ajin, bargonsa ya lulluɓa, ya munajati, ya kira su su huɗu, ya lulluɓe shi su na biyar. Bai kamata a ce an faɗi wannan ajin wa Malikun wa Shafi'i wa Ahmadu wal Hanafi lahum ɗariqun Ahmadu, mun yadda muna goyon baya, amma a faɗi wancan ajin kafin wannan. Wancan ajin ko faɗarsa babu. To wannan shine mu abin da muke faɗa. Mu ce babu ƙaunarsu ba, akwai ta, amma haƙoƙinsu ake buƙatar a tsaya sosai yadda annabi ya tsaya, domin shi ya ce fanzuru kaifa takhlufuni fihima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi hurmatil Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Gobe ne insha Allah fara karatun tafsiri na matan aure wanda ake gabatarwa duk shekara a wannan masallaci na Amirul Jaish Ashabul Kafi war Raqim. Allah ya kai mu kuwa ce zuwan Ya kuma huwace aikin da za a yi saboda ma'aiki.
Karatun tafsirin Jawful Fara kenan muka saurara, zama na 56, tare da maulan namu a Dr. Sheikh Abdul Jabbar Sahibu Tahalil, shugaban ɗariƙar Kadiriya Riyadul Janna na Afirka baki ɗaya, kuma ambassador of peace. An gabatar da wannan zama ranar Lahadi 5 ga watan 5 2019 miladiya. Kamar kullum, Auliya Allahi Recording Center ke ɗauko muku waɗannan karatuttuka. Ga masu buƙatar waɗannan karatuttuka za su iya ɗauka ta kan hanyar lambobin WhatsApp kamar haka. Ta ɗaya, 07033442835, sai 08068462572, sai 08148050923, sai 08039537740. Haka kuma za ku iya ɗauka ta kan hanyar Telegram a kan lamba ta wato 08036028558, ko ku neme ni kai tsaye a kan titin Ƙofar Mazugal, daura da gidan Sarkin Ƙofa, a nan cikin birnin Kano domin samun waɗannan karatuttuka. Haka kuma an gabatar da wannan zama a masallacin Jami'u Amir Jeshi da ke unguwar Sani Mai Nage cikin ƙaramar hukumar Gwale a nan birnin Kano. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.